Wannan hukuncin ɗin bai yi ba ai. Ita rayuwa tana buƙatar bayani ne. Da kana taimaka musu, kana faranta musu, ba gajiyawa ba ne. Ka je ka kora musu jawabi, ka ce, "Alhaji, baba, kasuwa ta canja, na samu matsalar arziki, abubuwa sun yi baya, kaza ba ni da shi, kaza ba ni da shi. Samun da nake yi da yanzu ba na yi. So ku yi haƙuri, hidimar da nake muku da yanzu ba za a same ta ba. A yi haƙuri da abin da na ɗauka na bayar. Wallahi ba na hana ku ni ba na son ku ba ne, tunda da ina da shi na yi muku." Kai musu bayani. Sai babanka ya ƙi yadda. Sai ka ci gaba da yi masa bayani, ka yi masa iya abin da kake da shi. In fushi zai yi, ransa zai ɓaci, kai ta bashi haƙuri, ka ci gaba da taimakonsa. Amma ka tattara ka bar gari ka bar shi. Wannan wace irin fatawa ce wannan? Kamar yanzu fa kai ne ɗanka, da kai da ɗanka. A ce wata rana gajiya ta same ka, buƙata ta sa kana neman abu a gurin ɗanka, ya tattara ya gudu ya tafi ya barka. Haba malam, bai yi ba. Ka yi haƙuri ka ci gaba da taimako. Akwai wannan cases ɗin da yawa, kuma gaskiya, I'm very sorry to say, wasu iyayen sai an yi haƙuri. Ba su gane abubuwan wasu, wallahi, ba su fahimta. Yanzu wani aiki yake, yana aikin custom ne, da shi da abokinsa. Ya ce, "Malam, muna gurin aiki ɗaya, an ɗauke mu aiki ɗaya tabbas. Shi wancan yana da ra'ayin karɓan ƙamama, duk wani abu na ƙazanta yana karɓa. Ni kuma malam na yi wa kaina alkawari duk kuɗin da yake ba halal ɗina ba ne ba zan karɓe su ba. To shi yana zuwa yana kashe wa iyayensa kuɗi, yana samun wannan kuɗaɗen, kuma ni na san ta inda yake samun kuɗin, kuɗin banza ne. Amma ni na yi alkawarin zan nemi halal in ciyar da nawa iyayen. To sai muka samu matsala tunda muna da makotaka. Sai ake zagi na a gari, wani ya fi kula da iyayensa, ni ba na kula da nawa iyayen. Malam, ya halatta in je in ci gaba da karɓar wannan kuɗin don in taimaki iyayena?" Ya ce kuma ya samu matsala da iyayensa akan wannan, ba su gane karatun ba. Sun ce ai aiki ɗaya kuke yi. Wane ya yi wa kaza, wane ya kai babansa Makka, ya kai mamansa Makka, ya canja musu gida, ya siyo ubansa mota zuwa kaza, ya yi wa kaza, kai kuma kullum kana nan Ustaz a bushe a ƙeƙashe, ba ka bayarwa. Ya ce duk bayanin da zai musu na yanayi na aiki ba sa gane shi, ai wancan ma shi ma ai musulmi ne. Na ce kai ta haƙuri da su, kai ta musu iya abin da Allah ya hore ma, amma ba na baka fatawar ka je ka ci haram, ka zo ka ciyar da iyayenka, ka ƙara 'yan wuta da yawa, ai bai kamata ba.